أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Masu kallonmu da masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasinmu na baya da ya wuce mun yi magana akan tarihin fikihun musulunci a taƙaice, a gurguje. Ba zai a iya ɗaukan komai da komai a yi bayanin shi dalla-dalla ba, amma a taƙaice mun ɗan ɗiba abin da za mu iya ɗiba wanda zai sa a ɗan fahimci yadda tarihin fikihun musulunci da usul fikihin suka taho. Insha Allah yau za mu shiga darasi abin da ya shafi shi ainihin usul fiqh din. Kafin mu fada cikin usul fiqh, akwai wani abu da malamai magabata da yawa sukan ɗauko shi, ko in ce wani babi wanda suke maganan shi, shine alhaddu. Alhaddu, kaman Abu Ishaq Shirazi ya fara da shi a cikin littafin shi, a farkon littafin shi Alluma, wanda a farkon littafin har yake cewa za mu fara nuqaddimu bayan wa nuqaddimu bayan alhaddi wa nuqaddimu ala zalika bayan alhaddi, ma'ana za su gaba zai gabatar da bayani game da shi me alhaddu kafin bayanan usulul fiqhi. Sai ce li'anna bihi yu'rafu kullama nuridu dhikrahu. Yace domin da haddu ne za a ainihin fahimci abin da muke so mu faɗa na usulu. Sanin haddu zai taimaka ma wajen fahimtar gaɓoɓi da babubbuka na usulul fiqhi. Idan baka san alhaddu ba, yana tauye ma abubuwa da dama wajen fahimtar ainihin babubbuka na usulul fiqhi da babubbuka na fiqihu da masail ma na fiqihu din. To babu shakka yana da muhimmanci wannan babin. Haka al-Imam al-Qarafi a cikin littafin shi Sharhu Tanqihul Fusul, shi ma haka ya gabatar cewa haddu ne za mu fara gabatarwa kafin komai, domin da shi ne za a iya samun fahimtar kowace matsala da kyau. Kamar yadda shi ma Alqadi Abu Ya'la haka shi ma ya tafi akan cewa da haddu ya fara. To akwai malamai da dama wanda suka yi magana akan shi alhaddu. Imam al-Ghazali a cikin Al-Mustasfa ya yi bayani mai faɗi game da shi ainihin alhaddu, da sauran malamai dai. A taƙaice, shi haddu wani lafazi ne wanda malamai suna arrafa shi da cewa shine aljami'u li jinsi ma farraqahu tafsilu wal mani'u min dukhuli ma laysa min jumlatihi fihi. Ma'ana shi haddu shine abin da zai tattaro jinsin abin da ainihin suke warwatse, ma'ana abu ne wanda suke ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, to lafazin sai tara masu wuri ɗaya, sai ka fahimce su, ba sai ka ringa ɗaukan ɗaya a nan, ɗaya a can, kana ta wahala ba. Sannan shi ne wanda ainihin zai tattara ma, zai hana wanda ba shi ba ya shiga ciki. Kenan idan lafazin haddu ya zo, shi ne ake nufi da tarifi dai kawai. In za ka gane abu, ka gane shi a karan haƙiƙanin shi, kamar yadda muka yi bayanin ilimi a baya. To haddu yana cikin abin da yake taimaka ma wajen ka gane wai na san abin nan da kyau ko ban san shi ba. Mun fahimci magana? Don haka shi alhaddu a lugar Larabci, zallan Larabci, shine mene? Alman'u. Shi yasa ake ce ma mai tsaron ƙofa alhaddadu, domin yana hana duk wanda bai kamata ya shiga ba ya shiga. Kamar yadda ƙarfe ma ana ce mai hadidu, suka ce saboda ƙarfin shi, an gane, da taurin da yake da shi, domin ratsa ƙarfe ko yaga shi ko ɓalla shi abu ne mai matuƙar wahala. Hakanan ana ce ma abin da ya raba tsakani haddu, ma'ana tsakanin wannan iyaka da wannan iyaka, ma'ana alhajiz kenan. Sannan haddu ana amfani da shi irin mai takaba, kun ga ana ce mata tana ihdad, don an hana ta sa kayan kwalliya da jin da yin ado da sauransu. Kamar yadda ana yin haddi na ainihin laifi, an yi ne don kar mai laifin ya koma. Wannan a Larabci kenan.
A wurin malamai kuma mustalah shine lafazi ne wanda yake nuna haƙiƙanin abu. Shine ɗin kamar yadda wancan Alqadi Abu Ya'la ya faɗa, shine aljami'u li jinsi ma farraqahu tafsilu wal mani'u min dukhuli ma laysa minhu min jumlatihi fihi. Ma'ana in ka faɗa haddu, to babu wani abin da zai shigo ciki wanda ba shi ba. Da za a zo a ce wane meye masallaci, sai ka faɗo lafuzzan da suke nuna ga masallaci. Masallaci ka faɗo shi a matsayin wani gini ne keɓantacce wanda musulmi ke yin ibada a cikin shi ta sallah, misali. To ginin da ba zai siffanci da wannan siffofin ba, ba zai shigo cikin wannan bayanin naka ba. Ma'ana duk ginin da ba masallaci ba baya cikin maganarka. To shi haddu ɗin nan in ka san shi, shine za ka iya sanin abin da suke ce ma at-tasawwur. Malamai za ka ji suna cewa al-hukmu ala shay'i far'u tasawwurihi. Ma'ana in kai hukunci akan abu ya nuna dama ka san abin. In ko har kai hukunci baka san shi ba, to babu shakka ba mashirmanci irin kai da kai hukuncin abin da baka san shi ba. A kawo ma matsala kai hukunci a kanta, daga baya ka zo kana cewa wallahi baka gane ba ne, ba mashirmanci irin wanda ya wannan. Da haka kullum ana so ka san menene wannan matsalar, sannan sai kai hukunci a kanta. To shi aka ce alhukumu ala shay'i far'u tasawwurihi. Duk sanda kai hukunci akan abu, to hukuncinka ya biyo bayan gane abin ne, shi yasa kai hukunci. Gane abin shine asali tukunna, sannan sai ka ce ga hukuncin da zai hau kan wannan abin. Amma baka gane shi ba, ba zai kai hukunci akan shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka haddu yana da muhimmanci, da shi ake gano at-tasawwur. Shi at-tasawwur wato shine gane wani abu, gano wata haƙiƙa, wani abu haƙiƙan shi ba tare da an danganta mai wani hukunci ba. Idiraki na ainihin haƙiƙa ba tare da an danganta mata wani abu da za a ce ta yi ba. Ba za a zo misali a ce ana son a gane, misali in ana son tasawur shine a gane wai menene masallaci, menene ruwa, menene tsarki. In na ce tsarki me nike nufi? Idan na ce najasa me nike nufi? Idan na ce misali sallah me nike nufi? To ba zan zo misali ta'arifin wani abu daga cikin wa'annan abubuwan sai abin ya zo, wani abu ya zo ya shiga ba. Misali idan aka ce sallah, sai malamai su ce to ta da iqama ba ta cikin ta'arifin sallah, sai su kawo ta'arifin sallah ba tare da ta da iqama a ciki ba. Wannan yana nuna ma kenan iqama ba wani juzu'i ba ne na zatiya ta sallah. Kenan sai ka fahimci haka. Kenan in hukunci ya kama akan iqama, to ba za su zama daidai da hukuncin da ya kama akan yin kabbara a cikin sallah ko kuma hukuncin da ya kama wajen yin sujada ko ruku'u ba, domin wancan a wajen sallah take, ba ta cikin zatiyar sallah. Duk da dai tana da alaƙa da sallah ta ɓangaren a wurin yin sallah ake yin ta. To wannan yana sa ka gane ga gundari. In aka ɗauko wannan abin aka ce me wannan, za ka iya gane eh wannan shine kaza ba tare da an danganta mai wani hukunci ba. To fahimtan wannan shine ka samu tasawuri akan wannan matsalar. Menene aure? Ka san meye aure. Don haka abin da baya cikin aure ba zai shigo ba. Menene abin da ake nufi na wannan na ciniki a wannan babin, a wannan ɓangaren? Ka san menene shi. Kenan abin da baya cikin wannan ɓangaren cinikin ba zai shigo ba. Wannan shine amfanin sanin alhaddu. Za ka san haƙiƙanin abu, wani abin da baya ciki ba zai shigo ba. Misali, da na ce masallaci wani gini ne keɓantacce da musulmi suke aiwatar da ibadar sallah a ciki. Idan aka ce masallaci, ka ce wani wuri ne da musulmi suke aiwatar da sallah, to za a samu abubuwa wurare da yawa wanda za su shiga wannan maganar taka. In ka ce wuri, kowa a gidan shi akwai inda yake sallah. Ana sallah a kasuwa, ana sallah a shago, ana sallah a bakin hanya, duka masallatai kenan sun shiga hukuncin masallaci a wurin maganar da kai. To irin wayannan lafuzan shine dole za a kiyaye, domin da su ake tantance abin da ake magana a kai. Fatawa ce wani ya zo ya yi fatawa, to abin da ya tambaya in ka san shi a harshen da ya tambaya, ka san haƙiƙanin shi, to ka san menene. In ko wani abu ne ya faru tsakaninsu zai ma bayani.
To sai ma bayanin abin. A'a, in akwai wani abu ne da ake rigima a kan shi, wannan abin baka san hakikanin shi ba, kakkai fatawa akan wannan abin sai ka gano menene shi tukunna, ta yadda in kai fatawar ba za ka dawo daga baya kana aida ka san haka ne da ba haka za ka ce ba. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Don haka sanin haddu yana da muhimmanci a cikin ainihin yau da goben karatu, musamman na usul fiqi. Shi yasa shi Imamu Shirazi yayi wannan maganan kamar yadda na kawo, haka wasu malamai suka fara da shi. Haddu ɗin nan, duk sanda aka ce gashi, to zai hana duk abin da ba shi ba shiga cikin shi, zai kuma tabbatar da abin da yake shi ne shi a kan shi. Alhaddu yana da hukunce-hukunce. Daga cikin hukunce-hukuncen haddu shine wa min hukumil haddi, kamar yadda shi Shirazi ya kawo, shine an yattarida wa yan'akis. Shine ma'anan ya zama jami'un ne mani'un. Duk haddun da bai zama jami'un mani'un ba ne la yu'tabar. Idan ka zo ta'arifi, ya zama na cewa ya ƙunshi abin da kake so kai ta'arifi shi, ya zama kuma wani abin da kai ta'arifin wani juzu'in wannan abin ba zai fita ba, sannan kada wani abin da ba shi ba ya shigo ciki. A cikin karatuttukanmu duka wannan abubuwan za su biyo. Akwai ƙarancin lokaci na gabatar da wa'innan abubuwan, a yi mana afuwa ta wannan ɓangaren. Insha Allah a cikin karatuttukan mu a aiwace abubuwan duka da misalai yalwatattu za su ringa zuwa. Wa'innan su ne shine abin da ya shafi ainihin alhaddu. Don haka ya zama akwai ittiradi, akwai kuma mene in'ikasi, ya zama jami'un ne kenan mani'un. Don haka akwai misalai da dama da malamai ke bugawa, irin su al'insanu, akan insan sai a ce haiwanun natiqun. In ka ce al'insanu haiwanun natiqun, to ma'ana mutum abu ne mai rai, halitta ce mai rai, ka a ce dabba ba dabba ba. Haiwanu ma'ana mai rai. Al'insan haiwanun natiqun, abu ne mai rai mai magana. To in ka faɗa wannan kalma, akwai wasu masail wanda suke yake da alaƙa. Misali akwai jinsu, akwai faslu, akwai khasatu. Wannan idan karatu ya nisa nan gaba insha Allah duk a wani lokaci a yi bayanin su, kada ya rushe mana abin da muke ginawa yanzu. Abin da ake so shine in ka ce al-insanu haiwanun natiqun, shi mutum ma'ana halitta ce mai rai kuma mai magana. In ka faɗa wannan, ka ware mutum daga cikin dukkan abubuwa masu rai. Amma da za ka zo ka ce al'insanu haiwanun, mutum ai abu ne mai rai, to dabbobi ma suna da rai, kaga ka haɗo da su a ciki. Don haka sai mu kula da irin wannan. Kamar yadda masallaci, idan ka ce masallaci wuri ne da ake yin sallah, to ko wane wuri farfajiya da za a iya yin sallah ya ɗauki wannan sunan kenan. Kenan ba za ka iya ainihin hana kiran wannan abin masallaci ba. Mun gane magana? Yayin don haka lafuzzan ka su ƙunshi abin da ainihin ya kamata. Idan mai fatawa ya zo ma fatawa, ka kula da lafazin shi, me ya faɗa, abin da ya faɗa shi ɗin ake nufi ko a'a. Dan wani mai fatawan bai iya tantance haƙiƙanin harshen da yake amfani da shi na Hausa ba, in Hausan ne ko wani yare, to kar ka biye mai bayan ka ce wai ai yanda ya faɗa kawai ya faɗa haka za ka yi hukunci. A'a, kai ne malam mai fatawa, dole ka tsaya ka tantance. Idan ya faɗa abin da kake da buƙatar ka mai tambaya dan ka gane abin, to yi mai tambaya ka gane abin kamun ka saki fatawar hukunci akan tambayar da yake yi. Wannan yana cikin abubuwa masu muhimmanci a wannan babu. A ɓangaren abin da ya shafi haddu, akwai abubuwa da ba a so su shigo. Idan an karanta shi wancan littafi na Almustasfa, ya fi buɗe bayanai akan wayannan abubuwa. Amma daga ciki shine ba a so idan ka zo yin bayani na haddu sai ka ce za ka yi ta'arifin abu kaza, me kaza, sai ka ce kishiyan kaza. To shi ma wancan abin in ka ce mai, in aka ce me shi, za a ce kishiyan wannan. Wannan ba ta'arifi ba ne, suka ce ba a ta'arifin abu da wannan. Kuma kullum aka zo ta'arifi na haddu, ana so a yi ta'arifi ne da lafazin da zai fito da abin fili a gane shi, a tantance shi. Idan ba a gane shi ba, haddin bai yi ba. Sannan ba a yin ta'arifi da lafazin da zai zama daidai matsayinsu ɗaya da wannan ɗin da ba a gane shi ba ake so a gane, ko kuma ma ya fi wancan ɗin wahalar ganewa. Kamar irin yadda malamai ke cewa in an zo tarifi na ilimi da muka wuto baya, al'ilmu sai su ce ma'rifatul ma'lumi ala ma huwa bihi, cewa sanin ma'lum. To shi ma'lum ɗin ai daga ilmu ne. Idan har ka san ma'lum, Ai ba za ka tambayi ilmu ba, duk wanda ya san ma'alumu ya san ilmu. To kenan maganan cewa ai ma ta'arifi da ma'alum, sai su ce wannan akwai addauru a cikin wannan lamarin, ma'ana an je ana ta maimaita wani abin da dama shi kuma ake so a san shi, kenan ba za a gane shi ba. Sai su ce wannan ta'arifin bai yi ba. To ba a san irin wannan a cikin ta'arifi, ko da a Hausa ne, in an zo bayanin abu kaza, ka a zo bayanin wani abu da Hausa ana tambayan me ƙofa ka ce gambu. In ka ce gambu, ka ƙara ɓatar da mutumin da yake nan yankin. An gane magana? Da haka sai ka kawo mai bayanan yanda zai iya fahimtar me ake nufi, menene zai gane. An gane maganan ai. Wannan shine abin da ake so. Shi haddu, abin da ya dami ake so a babin haddu shine gaba ɗaya ana so ne ka gane wai abu kaza ka san shi da kyau ko baka san shi ba. Bari mu bada misali a ɓangaren abin da ya shafi fikihu. Idan aka ɗauko maganan hadafi misali, duk sanda aka ce alhadathu, akwai kuma alkhabathu. To menene hadafi? Da yawa za a zo a yi tambaya, in aka ce menene hadafi, sai su ringa ba da bayanin abin da ya shafi khabasi a matsayin hadasi. Wannan yana nuna kenan ba a gane ma menene hadasi ba. An gane maganan? Don haka duk sanda aka ce meye hadasu, hadasi sifa ce wanda take da alaƙa da gaɓoɓin jikin mutum. Idan har akwai ta, to ta kwance arwalar da kake da ita a baya, kuma ba zai yiwu ka iya yin wata ibada da ake buƙatar arwala a cikinta ba har sai in ka yi wata arwalan, in kuma hadasin babba ne har ma sai in ka yi wanka. Shi ke nan abin da ya shafi hadasi, bai da alaƙa da rigarka, bai da alaƙa da wurin sallanka, illa kawai jikinka yake da alaƙa da shi. Kuma hadasi ba shi da gundari da za ka iya taɓawa ko ka gani, ba shi da wannan. Shi sifa ce kawai a jikin gaɓoɓi. Khabasi shi ne wanda yake da ainihin gundari, yake da zahiri, za ka iya ganin shi, za kuma ka iya taɓa shi. Wannan shine ake ce ma mene? Alkhabasu. Amma alhadathu ba shi da wannan. To da yawa za a zo ana tambaya a ce to menene hadasi, sai a ce ai hadasi shine abin da ya fita a jikin mutum kamar fitsari, kashi. In kuma aka zo ana tambayan khabasi, shi ma sai mutum ya zo yana wannan bayanan, wanda yake nuna kenan a bayani na alhaddu na tantance menene abin da ya shafi ainihin bambancin hadathu da khabathu, ma'ana ba a san shi ba kenan, ba a san hakikanin kowanne ba, balle a iya bambance wannan da wancan. Rashin sanin kowanne a matsayin shi shi kaɗai an san shi da kyau, ma'ana an samu tasawurin shi da kyau ta ɓangaren an iyakance tantance me yake nufi, shi yasa ake cakurkuɗa su su biyu, ake haɗa su wuri ɗaya. Amma wanda ya san menene hadasi, akwai hukunce-hukunce da dama da suke biyowa bayan wannan hadasin, akwai hukunce-hukunce da dama da suke biyo bayan khabasi. Kenan duk sanda aka ce meye alhadathu, sifa ce da ba ta da wani ainihin alaƙa da rigarka ko kuma mene wurin sallanka. Shi ko khabathu shine yake iya samun alaƙa da rigarka ko wurin sallanka, shine ƙazanta ta najasa. Amma alhadathu sifa ce. Don haka duk sanda aka zo, kamar mai ahalari kun ga da ya zo yana magana sai ce akwai hadasi, akwai kuma asbab wajen nawaqidul wudu. Kenan asbab din bai ce musu hadasi ba. Da haka kakka zo ana cewa mai hadasi kana cewa kuma ai fitsari, kashi da sauransu. A'a, shi fitan fitsarin shine ya haifar ma hadasi ya zama ya samu akan gaɓoɓinka, ba shi fitsarin ba. Shi fitsarin yana fitowa ya koma habasi, yana fita to shi fitsarin habasi ne. Amma fitan tusa idan ta fita daga jikinka, ka zama mene? Hadasi ya same ka. Tusa ana ganin ta ko a taɓa ta ne? Da haka shi hadasi in ka zo maganan shi ba shi da 'ya'ya da zaka ce guda kaza, bai da wannan. Khabasi shine zaka iya lissafa mai 'ya'yan shi ka ce akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. To rashin fahimtar wannan babin na alhaddu shi yake kai ga irin wannan matsalar. Akwai abubuwa da yawa da suke kawo irin wannan yanayin. Misali fahimtar farilla ta kifaya da farilla ta ainu, kamar mai ahalari da yake cewa thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sannan ya san farillan da zai gyara, ya san abin da zai gyara farillan shi da ta ayyana akan shi ta zama dole sai shi zai yi. Fardu ain shine farillan da dole kai za ka yi, kamar yadda sunnatul ain Haka ita ma sunna ce wanda kai kawai za ka yi. Akwai fardu kifaya, akwai sunna ta kifaya. Kan gani, sallan farilla kai za ka yi, kai za ka tashi ka je kai makanka sallan azahar, wani ba zai wakilce ka ba. Haka sunnatul ain, kai ne za ka yi, kai ne za ka tashi kai duk abin da kamar wuturi, wai kai ne za ka je ka yi shi. Amma aka ce sunnatul kifaya, kiran sallah ba dole sai kai za ka yi ba, in wani ya wakilce ka. Sunnatul kifaya, in aka je aka yi sallar idi ba ruwanka. Sallar idi da za a yi sunna ce. An gane magana? Yawa, amma kamar abin da ya shafi wannan fardul kifaya, idan aka ce wane ya rasu, za a ɗauki gawan shi a mai wanka a je a rufe shi. Kun ga wannan fardu ne na mene? Kifaya. Sunnatul Eid, za ka je kai sallar idi. An gane? Sunna ce ta mene? Kai za ka je ka yi. In wasu suka tsaye da idin, sun sauke ma a matsayin sauke nauyi na gaba ɗaya na an riƙe sunna a gari. Amma wani ba zai je ma sallar idi a madadin kanka ba. Kenan kai ne za ka je ka yi wannan sunnar da kanka. Da haka sunna ce da ta zama kai za ka yi ta. Akwai abubuwa da dama ire-iren wa'innan wanda wasu suna iya ɗauke ma wasu. An fahimci magana? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine alhaddu. Haddu yana da kashi-kashi. Akwai alhaddu lafzi, ya karkasu kashi-kashi. Akwai kuma alhaddu arrasmi, akwai alhaddu haƙiƙi. Alhaddu lafzi shine haddi da ake yi da lafazi. Idan aka tambaye ka menene kaza, sai ka faɗi wani lafazi, shine kaza. Menene alburru, sai ka ce alƙamhu. Kaga ka faɗa mene? Alhaddu. Amma ya zama na cewa bai fa'idantar da wata sifa da take karuwa akan wannan lafazin ba. An gane? Na haka in an amfani da lafazi shine ka fassara wannan lafazin da wani lafazi da yake fito da shi fili. Alhaddun rasmi shine haddin da zaka faɗa kusan abubuwa da suka lizimci wannan abin ta yadda aka samar da shi. Misali masallaci, zaka zo ka yi bayani akan ga irin abubuwan da aka yi amfani wajen yin masallacin, irin ginin da aka yi, su bulo ne, yashi, siminti, su kwano da aka yi, duk su ne aka samu aka amfani da su aka kawwana masallaci. Idan ka zo alhaddul haƙiƙi, ba ruwanka da wancan kuma ya dame dame aka yi. Yanda masallaci yake a sifar shi, to haka muke so ka siffanta mana shi, ya yake, me masallaci? Sai ka ce masallaci shine kaza kaza kaza, da lafuzan da za su kunshe shi. Ba a so a zo a ƙara abin da ma'ana suka ce az-ziyadatu fil haddi nuqsanun fil mahdud. Duk sanda ka ƙara wani lafazi akan alhaddu, to ka rage shi abin da kai mahaddi din. Kenan wasu abubuwa za su iya shigowa cikin shi, ka buɗe wani gibi kenan. Wayannan abubuwa insha Allah a cikin misalan karatuttukan mu za mu samar da su da izinin Allah. Da haka wannan shine haddu a taƙaice, mu fahimce shi a gundarin shi a haka. A cikin karatuttukan mu insha Allah duka misalai za su zo. Usulul fiqh. Idan aka ce usulul fiqh, shine lafazin usulul fiqh yana buƙatar a tantance shi a gane me yake nufi. Lafazin usul yana nufin ainihin jam'i ne na aslu a larabce kenan. Shi kuma aslu yana da ma'anoni da yawa da ake ɗora shi a kai. Tushen abu ana ce mai aslu, shine asasu shai. Hakanan al'aslu ana ce mai ma'ana al-muhtaj, ma'ana ilaihi kenan, abin da ake da buƙata, kamar yadda Imam Razi ya kawo a cikin al-Mahsul. An gane? Sannan al'aslu ana kawo shi a matsayin ma yubna alaihi ghairuhu. An fahimci maganan? Sannan duka dai wa'annan ma'anoni ne da lafazin larabci na iya ɗaukar, shi ne al'aslu. A wurin mustala, idan an ce al'aslu min nahiya, kafin ma mu shiga cikin ainihin mustala ɗin, akwai ma'anan da suke cewa ma minhu shay'u, shi ma aslu ne. Duk da duk sanda aka ce an zo za a yi ta'arifi, akwai abubuwan da ake so a kula. Misalai da yadda za a gano shi ne, duk sanda aka ce an yi gini, tushen tubalin farko da aka sa aka yi ta ginin, to na ƙasan da aka ɗora sauran a kan shi shine mene? Shine aslu. Amma akwai abin da yake zama asalin wane, amma kuma ba ginuwa ya akan shi ake ganin kamar ya ginu ya miƙe ba. Ɗa daga ainihin mahaifiyar shi yake. Don haka sai a ce wannan ɗan daga mahaifiyar shi yake, ma'ana zai iya zama kenan ma minhu shay'u. Kenan al'aslu zai iya zama ma yubna alaihi ghairuhu, Ko kuma ya zama ma minhu shay'u, irin 'ya'yan itatuwa daga ainihin jikin ice ake mene ake samun su. Irin abin da aka ce an samu an sana'anta wani abu, sai a ce wannan abin asalin shi daga abu kaza da aka sana'anto shi yake. Misali, alli da ake rubutu da shi, sai a ce asalin shi ai daga ƙashi aka samu, aka yi waye, aka samu, aka samar da shi. Wannan yana da kyau mu sani, shine ma'anan al'aslu a larabci. Shi kuma alfiqihu, duk da malamai na cewa in ka zo kana son ka san abu, in dai an yi idafa, to ka fara sanin mudafun ilaihi, sannan sai ka san mene al-mudaf. Duk da wasu kuma suna tafiya ta wannan tsarin, su yi amfani da ainihin na farkon mudafun din don a san ainihin mudafun ilaihi. Amma maganan cewa a san mudafun ilaihi before a san, kafin a san ainihin mudafun, shine ahsan. Don an danganta wani abu zuwa ga wancan abin, to sanin wancan din da aka danganta ma shi zai sa ka san wannan da kyau. Idan muka ɗauko fiƙihu, shine alfahamu. Wasu malaman sun tsananta a ce alfahamu daqiq, amma alfiqhu shine kawai fahamu ghardil mutakallim, ka fahimci me magana me yake nufi, manufar shi. In ka gane ta, to shine ka samu alfahamu, ka samu alfiqhu, shikenan, shine alfiqhu kawai. Fiqhu a mustalah na ainihin malamai shine al'ilmu bil ahkami shar'iyyati al'amaliyya, bil ahkami shar'iyyati alfar'iyya kuma al'amaliyya al-muktasab min adillatiha at-tafsiliyya aw min al-adillati at-tafsiliyya, duka yanda aka faɗa dai yayi. Abin da ake nufi shine fiqhu wani ilimi ne. Cewa ilimi ne ma'ana yaƙini kenan, mai tabbas, ba zato ba zannu ba ne. Ilimi ne wanda ake sanin hukunce-hukunce na shari'a, hukunce-hukuncen shari'an kuma irin na aiki, ma'ana ba irin na itikadi ba kenan, wanda aka samo su daga dalilansu ko kuma daga dalilai wanda suke ɗai-ɗai-ɗai-ɗai, ba dunkulallun dalilai wanda suke haɗa ainihin dalilai da yawa a cikinsu ba. Kenan in aka ce ilimi na sanin hukunce-hukunce na shari'a, kenan hukunce-hukuncen na shari'a ba hukunce-hukunce na hankali ba. Akwai hukunce-hukunce na hankali, akwai hukunce-hukuncen da tajriba take sa ka gano su, to duk ba su ba. Hukunci na shari'a ma'ana abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Da fiƙihu wannan ilimi ne da ake gano irin wannan abubuwa a cikinsu. Hukuncin hankali yanzu in ka zo ka ce ɗaya tafi biyu, dama haka ne ai, wai ɗaya rabin biyu ce, biyu tafi ɗaya, wannan haka yayi. An gane magana? Gaba ɗaya ya fi wani juzu'i, ma'ana mutum ya fi hannun shi girma, ko ka ce gida ya fi ɗaki ɗaya a cikin gidan yawa, duka wannan hankali ne ya gano ma. To ana maganar na shari'a, sai ya zama da cewa na shari'an kuma na aiki kenan, banda itikadi. Fiqihu baya ta'ammuli da itikadi, duk da kuma niyya dai na shigowa, wannan bayan da aka iya da ita ne, dole sai ta shigo din. An gane magana? Jayyid. Sai aka ce al-muktasab, wanda aka koyo aka samo. Ma'anan al-muktasab wanda aka samo shine ilimin Allah madaukakin sarki da ilimin manzon Allah ba muktasab ba ne. Manzon Allah wahayi Allah madaukakin sarki ya mai, Allah madaukakin sarki kuma ilimin shi ba muktasab ba ne. Kai ne zaka je ka koyo ilimi ka iya. Dan haka shi ake ce ma fiqhu. Kuma daga dalilai wanda yake tafsiliya, ma'ana dalilai wanda suke ɗaiɗai, kowace matsala ga dalilinta kenan, ba dalilai wanda suke ijmaliya ba wanda yake komawa zuwa ga usulul fiqh. Wannan shine fiqhu. Ma'ana fiqhu shine samun ilimin hukunce-hukuncen shari'a irin na aiki wanda za a yi a aiwace kenan, na aiki ba na itikadi ba, wanda kuma aka gano su daga dalilai kenan. Duk mutumin da ya karanta littafin fiqhu wanda nassoshi ne na ijtihadat na mazhaba a ciki ko na wani malami ba tare da dalilansu ba, wannan ba fiqhu yake iyawa ba kenan, yana karanta nusus na ijtihadi ne. Wane ya iya karatu na risala, ya iya muktasar, ya iya ahadari, wannan babu shakka ya iya karatu na annusus alfiqhiyya, ijtihadat na Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani da ya rubuta risala, Ya gane su da kyau, eh, ya fahimce su. Me dalilan da ya dogara da su bai san su ba. Wannan ba fiqihu yake ba, tunda an ce sai in akwai dalilai shine ake abin ya zama fiqihu. Wane ya karanta Muktasar, ya fahimci abin da Khalil ya rubuta da kyau, ya gane, amma menene dalilansu? Bai san dalilan da ya dogara da su akan wannan maganganun da ya yi ba. Wannan ya iya karatun nusus na abin da Malam Khalil ya rubuta kenan a littafin shi, kuma ya fahimce su, ya gane ijtihadi, amma ba ya iya fiqihu ba. Don haka ba a idlaƙin lafazin faqihu akan wanda bai san haƙiƙanin fiqihu da dalilan fiqihu ba. Ana idlaƙin su ne ga wanda ya san haƙiƙanin fiqihu, ya san kuma dalilan fiqihu din. Amma wanda bai san dalilan fiqihu ba, ba a idlaƙin fiqihu faqihu al'akan shi. Wannan shine abin da ke faruwa. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka. Lokaci yayi da za mu dakatar da wannan darasin. Allah kuma ya sa mu dace. Za mu dora a nan gaba insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.